الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الرحلة للطلب. Ana son ɗalibin ilimi ya rinka yin tafiya, shine rihla. Rahala yarhalu rihlatan ko? Ana son ɗalibi ya rinka yin tafiya, ya haɗa kaya ya bar garin su kenan, littalab, don neman karatu kawai. Tunda ana tafiya ai dan neman kuɗi, to dan an yi tafiya dan neman karatu ba ai laifi ba. Faman lam yarhal fi talabil ilmi lil bahth an ash-shuyukh was-siyahati fil akhdh anhum fayab'udu ta'akhuluhu liyurhala ilayhi. Haka ne? Daidai ne ko?
Ma lam yakun rihlatun lam yakun.
Ok, to na gane, na dan tsallake ban kula ba. Man lam yakun ruhulatan, ruhulatan lam yakun ruhalata, ruhulata, ruhalata. Kalmar ruhala, wanda bai kasance ruhala ba, abinda ake nufi da ruhla bi dhammil al-ra kenan, ana nufin wato wanda baya yin tafiya ko wanda ba a yin ɗaura sirdin abin hawa, daga rahal, rahal abin hawa ko yawwa, bai yi tafiya ya je nemo ilimi ba, to ko ba za a je gurinsa a abin nan ba, a nemi karatu ba. Wanda bai zamanto ya yi tafiya wajen neman karatu ba, to fa wasu fa ba za su taho daga wani gari kuma su zo su yi karatu wajen shi ba. Wannan bayani ne cikin maganganu na malamai suke faɗa, Allah musu rahama, kamar yadda ya zo a cikin Tazkiratu Sami' wal Mutakallim. Kalmar ruhula din tana nufin alladhi yurhalu ilai, ba a tafiya gare shi, to ko daman bai zai tafiya ya je wani guri ya nemo ilimi ba, tunda bai san amfanin shi ba. Faman lam yarhal fi talabil ilmi, ga fassarar magana, duk wanda bai yi tafiya wajen neman karatu ba, lil bahthi an shuyukhi, neman malamai, wa siyahati fil akhdhi anhum, da yawon buɗe ido, shine asiyaha. Me sunan sa malakin wannan turanci? Tourism. Ana so kai tourism da me? Dan neman karatu. Fa yab'udu ta'ahuluhu li yurhala ilayhi. To wannan gaskiya ba zai iya samun ƙarfin ilimi da karatu har da zai kai wasu ɗalibai su yi tafiya daga wani gari su zo su zauna masa ba. Kasan malami in ya isa malami ne ma za a ji sunansa har a rinka tahowa daga wani gari a zo a yi karatu wajen shi. To a nan abin da suke so su nuna a jikin abin da ke tara wa mutum ilimi, fita ya je nemo karatu, fita ya je nemo karatu. Shi yasa Imam Bukhari da kake jin labarin dole sai da ya fita. Wannan Bukharin amma kaga shi dai ba mutum Makka ne ko Madina ba, amma sai Bukhari gaba ɗaya a Rauda ya rubuta shi, ta zauna a Madina kuma da farin wata, kuma kowane hadisi sai an rubuta, sai an yi raka'a biyu a rubuta shi. Tab, ai an sha wahala. An tambayi Imamu Ahmad, Imamu Ali Sunna wal Jama'a ko, rajulun yatlubu al-ilma, wani mutum ne yana neman ilimi, amma yalzamu rajulan indahu ilmun kasir aw yalhal. Kana da malamin ka yana da ilimi da yawa, ka lazimce shi kai ta neman karatu a gurinsa, ko dai in ka samu dama ka yi tafiya ka je ka daɗa ƙarowa, tunda shi na garin ku ne, ka fita ka je ka nemo a gurin wani kuma daban. Imam Ahmad ya ce yarhal, yayi tafiya shi yafi. Yaktubu an ulama il amsar, ka je gurin wancan malami kai karatu, ka je gurin wancan malaman birane, ko ba ka ba ne? Yawwa. Imam al-Khatib al-Baghdadi ya faɗa a cikin jami' ɗinsa daga wasu malamai cewa la yanalu hadha al-ilm illa man attala dukkanahu. Ba wanda zai samu wannan ilimi cikakke dole sai wanda ya rufe kantinsa, rufe kanti ka tafi. Wa kharraba bustanahu, ya ajiye gonarsa. Wa hajara ikhwanahu, ya kaurace wa ƴan uwansa. Wa mata aqrabu ahlihi falam yashhad janazatahu. Ko.
Kuma danginsa na kusa suka mutu, bai samu halartar jana'izansu saboda yana can yana neman ilimi. Wanda ya tafi neman karatu dole kantinsa na gari ya rufe shi, ko dai ba wani riƙe masa. To yanzu an samu ci gaba, za ka yi ba wani riƙe ma gonarka da kake noma, ba za ka noma ta ba. Suka ce ba ka samu karatu ba sai ka ajiye gona, ka ajiye shagon nan, ka tafi, ko dai ka wakilta wani ko ka ajiye su gaba ɗaya. Kuma wani danginka zai mutu kana can wajen neman karatu, ba yanda za ka yi. Yanzu kana karatu a ƙasar waje, ka tafi ƙasar waje kana karatu, ko ka tafi wani gari mai nisa kana karatu, aka ce yayanka ya mutu, ya za ka yi? Dole sai dai ka ce Allah masa afuwa, Allah ji kansa rahama. To wannan alama ce na masu samun ilimi kenan. Ibnu Jama'a akan wannan magana ya ce a wannan akwai mubalaga, ba ana nufin hana sana'a ba ne, an gane ko? Ana nufin dai dole karatu yana buƙatar jam'ul qalbi wa shima'ul fikr, ka hada tunaninka wuri guda, yawwa, ka tsara rayuwarka, dole yana buƙatar natsuwa. Akwai labari na sahabbai da yawa wajen neman ilimi. Ga Annabi Musa ya tafi neman karatu, ha, ko ba ka ba ne? Yawwa, ya tafi. Laqad laqina min safarina hada nasaba nasaba. Ga Jabir dan Abdullahi ya je neman karatu. Cikin tabi'ai ma duka sun je neman karatu. Da haka yana da kyau mutum ya fita neman karatu. Manya-manya wannan al'umma sun tafi sun yi karatu. Da haka ba laifi ba ne dan mutum ya fita neman ilimi. ولأن هؤلاء العلماء الذين مضى وقت في تعلمهم وتعليمهم والتلقي عنهم لديهم من التحريرات والضبط والنكات العلمية والتجارب ما يعز الوقوف عليه أو على نظائره في بطون الأسفار. Waɗannan malamai da aka ce ka je ka nemo karatu a wajensu a waje idan ka yi tafiya, waɗannan malamai maza waktun, lokacinsu ya gushe ya tafi, fi ta'allumihim wa ta'alimihim, koyan karatu da koyarwa. Manya-manyan malamai na duniya in ka duba tarihinsu gaba ɗaya rayuwarsu ta ƙare a nemo karatu da karantarwa, haka suka mutu. Sun ɗebi shekaru suna neman ilimi, sun yi yawo a duniya neman karatu, sannan kuma rayuwarsu gaba ɗaya ta ƙare kullum darasi ilimi, haka suke mutuwa. Allah ba mu irin wannan mutuwa mai kyau. Wattalaqi anhum, ana ta karɓan karatu a wajensu kullum. Allah ma wannan arzikin ai ka daɗe. To irin waɗannan malamai da aka ce ka je ka nemo karatu a wajensu, ladaihim at-tahrirat, suna da tahariri, tacewa, zaka samu tataccen ilimi a wajensu tunda sun kware, sun kware. Lokacin da muka je, na je Sudan kwanaki ɗin nan, an kai ne wajen wani malami, shi kurin aikinsa in kuna so ya sauke muku Musnad Imam Ahmad, kurin ku shirya daura, kurin zai zo yana ba ku Musnad ɗin nan, kowane hadisi a cikin Musnad ku tambaye shi, kuma rijal din gaba ɗaya zai bayani. Ni kan naje na ga wannan mutumin kuma mun gaisa da shi, kuma wallahi rigar ka ta fi tasa kyau wallahi. Yana da wani yaron sai yana wasa, muna karatu, mun je mun dan halarci majalisin wani yaro ƙarami ƙarami fa, yaro ƙarami, yaro bai wuce shekara 11 ba. Wallahi idan ya zo ya jawo wani hadisin abin nan, in ya jawo wani hadisin, ya tambayi ɗalibai, ya ce, sai ya ce wannan hadisin a ina yake? Kurin hadisi ne zai yanko shi. Ɗalibai, manyan ɗalibai fa, malamai fa, masu wa'azi da hudubobi a Sudan, su ne ɗaliban shi. In ya ce wannan hadisin ina yake, in aka yi shiru ana ta tunani, sai ya kira yaron, ce he, wani hadith da? Sai yaron ya ce fi Musnad Imam Ahmad. Ɗan yaron na ya ban mamaki, na ce kai, ko ya ce fi Musannaf Abdurrazzaq, wallahi tallahi, ko fi kaza. Yaro wannan ni a gaba na aka yi haka. Ko idan ya jawo wani rawi yana bayanin rijal ne, cikin rijal wane wane shine wane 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 ne, alkunyarsa wane ne, cap sai ga yaron shine kaza. Duk inda zai je a duniya da yaron yake tafiya. Kuma yaron ko hula bai da shi, gajeren wandon sama a zaune ana gurin karatu. Wallahi nake gaya ma. Amma malam ina son gaya maka, gida bai da shi a Sudan, gida. Wani lokacin sai ya tafi ya je Dubai, Ko Imarat, wajen ahalus suna na can, sai su gayyace shi kurin. Shi abinda kurin tsabar ya sha ilimi ya koshi kurin, sai dai a aiko masa da da'awa da gayyata. Idan ya je sai sati guda, sati biyu, sati uku, sai ya sauke musu Bukhari, ya sauke musu karatu. Shine malamin da aka ce wallahi in aka fara karatu a gidansa tun daga safiya, in an yi breakfast za a yi ta karatu, in an zo sallah kurin a je a yi sallah a gidansa, kuma za a fito da abinci a ci, ana yin sallah kuma a daɗa jonawa sai la'asar, kuma duk a yi sallah a daɗa jonawa, bayan la'asar a ɗan kawo shayi, ana karatu ana shan shayi, a yi ta yi sai magariba. Bayan an yi magariba kuma a yi sallah, ya ce a tanadi a sha abincin dare, a ɗora karatu ana yi ana yi sai an yi isha'i. Idan an yi isha'i sai a ci abincin dare. To in ɗalibai ne sun tausaya masu sai akaram kalla a je a kwanta a huta, amma wallahi sai a kwana da shi. Na gaya muku ni wannan na je na gan shi fa, kar ku ɗauka wai laba, ni na je wurin shi. Dab da zamu taho ma an gayyace shi a wani gari a Sudan ɗin, zai je sauke musu Musnad Imam Ahmad, hadisi 40,000 fa sauke musu shi zai kawai. Ana karanta ana na'am, duk kalma duk hadisi wani ɗalibi ne zai rinka jawo masa. Yana zaune in an face wane wane sai shi shine wane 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 kenan, wane wane shine wane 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 shine wane. Idan an zo akwai wata kalma da ɗalibai ba ku gane ba, tun daman ba fassara Hausa bane, larabcin kurin za a karanta kuna ji. Idan akwai wata kalma ba gane ba ka ɗaga hannu ka tambaye, sai ce shine kaza kaza, ko ma littafi kaza wani ya ruwaito hadisin yayi sharhin sa ya bayani a kaza, ana wucewa. A gayyace shi can ne, a gayyace shi can ne, amma saboda makirci malam kaji ko makirci makirci na turawa da makiya addini, wallahi wata ran zai sauka a airport daga Sudan, wallahi yana dirakunan suka kama shi. Wai me yake ta yawo a duniya, ya yana abin nan, yana ta yada mutane abin nan, me wa me yake zuwa, me yake yi? Ya je can yayi karatu, an tara mutane, ya je can yayi karatu, yana me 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 haka? To zai daina fita ba zai fita ba, ba zai fita ba. Wallahi malam ɗaliban suna ba mu labari wata ran da aka kama shi irin azabar da suka yi malamin nan. Dai kai kuka. Shi ba kaga shi ba wa'azin juma'a ma yake masallaci ba, shi ba wai irin abu nan kurin dullabul ilmi ke tarawa. Dole littattafan nan na hadisai gaba ɗaya sun sauke maka su, amma saboda ba a so wayar da kan mutane, ba a so duk inda aka ana karantar da mutane addini sai an turo wakilai su duba, ba a so. Kullum sharrin su ya kare akan masu addini kullum. To ya za mu yi mu zauna ba mu karanta addinin mu ba? To irin waɗannan malamai akwai at-tahrirat. Da haka ina baka shawara, ko umra ko aikin hajji ko wata ƙasa ka je ka nemi malaman ku dan gana da su, mutanen kirki wallahi, da ka gansu zaka samu takawa da tsoron Allah malam. Wallahi malam, kaga malam mutum, kaga malami malam, tsoron Allah kamar yana diga a fuskarsa, ga ilimin Allah ya ba su. Kuma abincin fa da za a zo a fito da shi wallahi ba za ka iya cin a gidanka ba. Gurasa ce sai a yi mata irin wannan full din, shine za a karkada a je a kawo. In an ci sa wani cikin ɗalibai ya ga ya kamata ya taimaka wa malamin, sai dan sayo gurasa ita da ita, in an zo sai ya baza ta, sai ya ce yau ba sai an kawo da gidan malamin ba. Wannan uwa ya zo ya dan fara jarraba wannan din, an zo yana dan kawo shayi daga gida kullum haka. To wata ran babu kuɗin sigar ma da zai sa shi shayin. Ya zo da yar takawarsa ya dawo daga wata ƙasa, yana yi ɗalibai ana zuwa ana abin nan. Wallahi malam hali irin ɗan adam kaji ko, wata ran ya fito da shayin nan, ina jin sigar ce bata ji ba sosai. Kai wani ɗalibi yana kurɓa sai ya tobar ya ce aka ramka ai ba siga. Ya ce ba siga, sai ya kira wani yaro ya ce ka je gida a sa siga, ba siga. Sai aka dan taba sai wani ce akwai bata ji ba ne, ba siga. Bai yi tunanin bari shi ije ya siyo sigar izuba ba. Dan Najeriya shi yasa kar ma ka fara. A kawo shi shata ko. To irin waɗannan malamai masu takawa, ina gaya muku wannan wani ɓangare ne guda ɗaya. Za ga mu'amalar da wani ya sha da gwagwarmayar da ya yi da ƙoƙarin da yake ta yi, alamar takawa za ka samu a tattare shi. Wadab ga harda, dan gaskiya sai da hadda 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 hadda.
Shi wannan malamin a mota daga nan in za a je wani guri kullum sai akwai ɗaliban da suke sauke littafi a mota a wurinsa, in zai tafiya kullum za su bi shi sai ta karanto masa hadisin yana musu sharhi kullum yana cikin mota. Su kuma akwai masu yi masa fatawa in kuma zai je masallaci, tunda su komi rikodin ake, zai je masallaci daga gida zuwa masallaci, ya shekana ma ra'aykum fi kaza, saboda hujja ne malamin in ya faɗi magana ta zama hujja. To suna rikodin me ra'ayinku akan kaza kafin a shiga masallaci sun yi adawa ma sun yi, suna tara wannan fatawoyin suna bugawa su je su yada fatawa akan aqida, fatawa akan mu'amala, fatawa akan kaza. Su kafiran duniya suna can suna ta aiki wa kafircin su, kuma musulmi ku tsaya ku yi aiki wa addinin ku. Alait wan nukatul ilmiya, nukat jam'i ne na nukta, wato matsala mai amfani na ilimi suna da shi da yawa. Za ga matsaloli na addini akwai abin da wallahi haka mutu a littafi ba za ka gan shi ba wallahi haka mutu, amma ana tambayan malami zai warware matsalar. In an ce nukuta a larabci abin da ba a iya gane shi sai da im'anun nazari, an zurfafa tunani, an yi karatu tukunna. Ina fata ana fahimta. Yawwa, wa tajarub da experience, malaman za a samu tajarub, experience, kwarewa, ma ya'izzu alwuqufu alai, wanda ba zai iya yiwa ka tarar da shi ba, shine ya'izzu, zai wahala ka tarar da shi, aw ala nadha'irihi, ko kuma a wani abu makamancin wannan, fi butunil asfar, a cikin tafiyoyi ma da yawa da zaka yi. Al asfar jam'i ne na safar, butun jam'i ne na batan, a cikin tafiyoyi da zaka yi ta yi ba lalle ba ne ka samu. Kun fahimci wannan? Da aka ku yi tafiya in kun ji wani malami mai tsada, yawwa, aje a yi tafiya don aje a samo ilimi a gurinsa, ko ba ka ne? Wahadar alqu'uda an hada, ka nisanci zama a gida ka kita ka nemo karatu irin wannan. Ala maslakil mutasawwifati albattalin, kar ka zo ka bi hanyar mutasawwifa albattalin, sufaye ne, alladhina yufaddiluna ilma al-khiraq ala ilma al-wariq, ko ba ka ba ne? Wa qad qila li ba'dihim ala tarhal hatta tasma'a min Abd الرزاق, فقال ما يصنع بالسماع من عبد الرزاق من يسمع من الخلاق. Yan sufaye su ne suke fifita ilmal khirak. Ban samu daman binciko ilmal khirak din ba, amma dai ilimi ne nasu dai na sufanci kawai da ya shafi harkar karama da walittaka. Amma na so in dan binciko mana yan misalan su, insha Allah ku bi ni wani sati sai in kawo. Ce ya za ka fifita ilimin mu na wannan na sufanci, ka fifita wani ilimin takardu, ilmul warik, ilimin takardu, ka fifita shi akan wannan ilimin mu na sufanci? Ai an gaya wa wani mutum cikin sufaye cewa yau kai ba za ka yi tafiya ba gurin ka je gurin Abdurrazzaq San'ani ka nemo karatu? Ya ce to me zan je in nemo gurin Abdurrazzaq San'ani ni da nake ji daga gurin Allah gaba ɗaya? Allahu akbar a nan din. Eh, Allahu akbar ƙwarai kuwa. Faqala ma yasna'u bis sama'i min Abdurrazzaq, me zai da sauraron ilimi daga Abdurrazzaq? Man yasma'u min al-khallaq, wanda yake ji daga Allah ma gaba ɗaya. Wani sufi yana cewa idan khatabuni bi ilmi al-wariq barastu alaihim bi ilmi al-khariq. In suka mun magana da ilimin neman ilimin mu na takaddu da aka saba da aka je ana zuwa a neman ilimi normal da aka sani, ni ko barastu sai in fito musu da ilimin sufanci. Wai wannan yana alfahari ne da wannan. Allah ya sauƙi. Fa'adar haula'i, ka nisanci waɗannan. Fa innahum la lil Islami nasaru, su ba musulunci suka taimaka ba, wala lil kuffari kassaru ko kasaru, su kuma ba su karya kafirci ba. Su sharrin su ba su taimaki musulunci ba, la lil Islami nasaru wala lil kufri kasaru, kuma ba su karya kafirci ba. Bal fihim man kana wato ba'asan wa bala'an alal islam, kai a cikin waɗannan akwai wanda bala'i cuta ce da bala'i ga musulunci ma gaba ɗaya. Haka ne ko ba ka ba ne? Abu na 27, muna gangarawa can karken hifzul ilmi kitabatan. Ana so wato ɗalibi ya rinka haddace ko.
Ya kiyaye iliminsa ta hanyar rubuta shi. Abinda ka samu na fa'ida a wajen malaminka na karatu, to ka rinka kiyaye shi kitabatan, ta hanyar rubuta shi. Shine hibzul ilmi, tsare ilimi, kitabatan, wajen rubuta shi. Ku daina barin karatu, ku daina barin fa'ida ta ilimi. Malami ya faɗi wani baiti ko ya faɗi wani hadisi ko ya yi wani bayani ko ya faɗi sunan wani littafi ko ya faɗi wata hikima da ta fito daga bakinsa ko daga waninsa, in kun ji ya faɗa to ku rubuta shi. Duk abin da ka ji ya ɗan kayatar da ka, ya burge ka, in fa kana so ka samu ilimi kai ma nan gaba ka rinka bayarwa, to kana da ɗayar jota ɗinka kana rubuta, ko kuma a cikin littafin ka kana rubuta. In ka zo sai ka ce fa'ida zakarar shek kaza kaza kaza, dan ka zo muraji'a ka karanta shi ya zauna. To wannan shine abin da za mu karanta yanzu. Ko a boko ne, in ku je lecture a jami'o'i, ai haka kuke da abin da malami ya faɗa mai abin sai ga ana ta rubuta. Amma dai inda ɗan jarida yake, haka ake so ɗalibin ilimi ya zamanto. Ba ɗalibi ya zo kurin bai da komai, yana zaune gaban malami yana kallon sa. Na sha gaya muku, kuna da bambanci tsakanin masu sauraron wa'azi. Yanzu misalin wanda ya zo masallacin juma'a, kaga wa'azi ake, huɗu ba, wannan wa'azi ne kurum. Ba wani wanda za ka gan shi a huɗu ba ya ɗauki wani abu yana jotin, saboda guri ne na wa'azi. Amma kai ɗalibi da ka taho makaranta, wajibi ne a ganka da biro, wajibi ne a ganka da alƙalami da kilina da yan littattafai da za ka rinka rubuta wasu fawaid. Yanzu akwai malamai suna faɗa, ɗalibi yana da kyau kullum yana da littafi a aljihunsa ko yaushe, ko a hanya ce ka ji wani ya faɗi wata fa'ida ka rubuta ta. Fahimtum? Amma an ka zauna haka kana bata lokaci ne, ba a so mutum ya bata lokacinsa. Kuma wannan abun shine magabata suka samu ilimi, Allah ba su ɗaukaka, suka amfanar da al'umma. In ka bi hanyar su za ka samu, in baka bi kuma sai ka shekara 20 kana zuwa majalisin ilimi ba ka iya mutane komai, ba ka da amfani. Ku fahimci wannan. Mala yake cewa ubdilil juhud fi hibdil ilmi hibza kitabin, ka sanya dukkan kokarinka, shine al-juhud, wajen kiyaye ilimi. Ka sa asali in ka ji abu haddace shi zaka rinka shi. Mun gane? Asali idan ka ji abu haddace shi zaka yi. لأن تقييد العلم بالكتابة أمان من الضياع. تقييد العلم، ربط علمي، بالكتابة تهاني ربط شي، قيد ilimi, taqyid, an ce taqyid ka kayyade abu ka kiyakance shi ta hanyar rubutawa, amanun min ad-daya, wannan shine zai hana shi bata. Ko ba haka ba ne? Zai iya malami ya sako wani baiti, yayi wani bayani, in baka rubuta ba kana komawa gida sai ka yi kai ka tuno shi ka kasa tunowa, musamman daman kafin ka fito miyar kuka ka ci sai ta danne ma kwakwalwar kurum. Ba na ce miyar kuka tana hana tunani ba ne, haka ake faɗa da Hausa, na gaya muku ne don ku fi ganewa. Wa kasrun, kar wani ran sai ɓaci ji abin nan, kuma miyar kukan na ci yau ɗin nan da zan fito ba shi kenan ba dai. Wa kasrun li masafatil bahthi inda al-ihtiyaj, kuma zai taƙaice maka da tsawon bincike, li masafatil bahth, tsawon bincike, inda al-ihtiyaj, yayin da kake da buƙatar wannan ilimin. In dai ka rubuta, ana faɗan wani abu, in dai ka rubuta shi, ka zo nemo shi zaka same shi cikin sauƙi. Ka haddace a ƙwaƙwalwa, sannan yana nan a takarda. Kasrun takaicewa ne masafatul basa inda al-ihtiyaj, da siyama fi masail ilmi, musamman a cikin matsaloli na ilimi, allati takunu fi ghairi madhanniha, matsaloli na ilimi da malami ya faɗe su wanda ba ka samun su in wato wanda aka samo su ba inda ake zaton su ba. Malami ya faɗi wani ilimin da ba a zaton zai faɗi shi a wannan lokacin, sai kai maza ka rubuta. Kuma ku gane wani abu guda, karatu nishaɗi ne. Wani lokacin malami in yana da nishaɗi zai yi muku karatu ku ji kun gamsu cewa ya ba da ilimi, amma shi ma bai shirya a gida cewa zai zo ya wannan abu ma, yana da nishaɗi ne. Wani lokacin kuma ya shiryo din, amma yana da wata matsala, ko wataƙila ransa a ɓaci a gida, ko kuma wani ɗalibi ya ɓata masa rai, ko kuma yana cikin wata damuwa ko wata matsala ta rayuwa, to zai zo ya ba ku karatun babu nishaɗi sosai. Ku kanku yanayin darasin za ku jiri ana dai karatun amma yau babu nishaɗi. Akwai ranar za ka ji malamin lallai iya da nishaɗi, to sai ya fi ba da ilimi, to sai ɗalibi ya rinka amfanuwa. In ka ga malami yana zubar da abubuwa, to ka rinka rubuta, ka rinka rubuta. Ku lura da wani abu guda, malami ya yi karatu wata ran lokacin da yake da nishaɗi, ya yi karatu wani babi, ku yi rikodin, a ce da shi ya je ya sake wannan karatun.
Shi din daidai wannan karatun a je a ce ya maimaita wannan karatun wani lokaci, in ya je yayin shi ba tare da nishaɗi ba, to ba lalle ba ne fa'idar da aka samu a wancan karatun a same ta a wannan. Ina fatan kuna fahimta. Yawwa. Da haka ɗalibi shi mai wayo shine yake tsotsan malamin shi, yake tsotsan malaminsa. Musamman malami shine ya ce ya saki matsaloli na ilimi allati takunu fi ghairi madhanniha, sakin ilimin da ba a zaton a nan zai faɗe su kuma ya faɗe su. Shi sa ɗalibai masu ƙoƙari za ga suna makalewa malamai don su fa'idantu da su. Ga Malam Albani, kun sha ji a tarihinsa, ɗalibansa bin sa suke kullum a mota, fatawa suke a mota. Ko me yake akwai masu rikodin, ko me yake akwai masu rikodin, wanda zai ɗauko wani hadisi ya tambaye shi ce mai bayani, yana tuka mota yana musu fatawa. Akwai malamin da yana yin fatawoyi tsakanin daga zuwa masallaci zuwa gida, haka aka rubuta littafi fatawoyin malam daga gida zuwa masallaci. Ko Malam Usaimin, Allah masa rahama, yana wannan. Kullum akwai ɗaliban da su kuma in malam ya fito daga gida kafin ya zo masallaci, to za su biyo shi, alƙali sai mai fatawa ɗaya, fatawa biyu, kuma suna yi suna rikodin suna rubuta. Babu malamin da a wannan zamani ya samu gatan ɗalibansa suka yi hidima akan iliminsa da karatunsa irin Malam Usaimin rahimahullahu ta'ala. Ya wahala akan ɗalibansa, don gaba ɗaya rayuwarsa akan ɗalibansa ta gari, karantar da su da safe, karantar da su da rana. Akwai yan darasin safe, akwai na yan bayan azhar, akwai na yan bayan la'asar, akwai na cikin dare, banda fatawowi da yake karɓa. Kuma akwai lokacin da zai zauna a falansa a buɗe wayoyi, duniya ana ta bugo waya, in an ɗauka, in an bugo, ɗalibai su miƙo ya amsa, ya shek ma hukumu kaza, ya ba da fatawa, kuma ana rikodin a lokacin fa a ajiye wannan, masu rubutu kuma ɗalibai su kuma suna rubuta duk abin da ya faɗa. Ya ɗauki wannan daga wacce ƙasa, wannan daga Ingila. Akwai darasin da suke yi daga wata ƙasa zuwa ƙasa. Har lokacin da ya kwanta, yana kullum da Ramadana yana yin darasi a goman ƙarshe, yana darasi a haramin Makka. Ɗaliban ilimi ne ake zauna ana karantarwa. Shi Malam Usaimin akwai halkarsa haramin Makka. Wata shekara ya zo ya kwanta, yana ina jin a Ingila ne ko a London aka kwantar da shi, kansa ce ta kashe shi, Allah ya masa rahama. Yana gadan asibitin Ramadan din tare kurum da yake harkar an saba da karatun. Tuno wannan lokacin yanzu da yana harami. Dan dama daman da yaji kurin ya ce a jona masa waya, ya ce a ce wa ɗalibai fa akwai karatu, akwai karatu. Kamar yaya malam baya nan yana kwance, shi za a yi darasi, kamar yaya za a yi darasi? Haka aka jono aka buga waya, malam yana kan, Allahu akbar, rahmatullahi alaihi rahmatullahi wasi'a, yana kwance akan gadon rashin lafiya malam yake yin darasin. Kurin aka jona, aka sa hands free, aka jona ta speaker, kurin suka ɗauka. Kuma in za a yi tambayar kuma a aika daga nan gurin, haka suka yi. Aka zo aka ce malam baka da lafiya, za a aske gemun ka, za a yi ma aiki. Yace gemu na za a aske? Yace wallahi la alqa Allah illa bi lihiyati, wallahi la alqa Allah illa bi lihiyati, wallahi bazan aske gemu, wallahi bazan gamu da Allah ba da gemu ba. Kai da matsoracin banza, kullum dan an tada bam a gari a bana duk ka je ka aske gemu saboda matsoraci ne, kana tsammanin aske gemu shi zai hana a kashe ka. Sai ne su kashe ka, su kama ka hanya su harbe ka saboda kana da gemu. Masu gemu nawa aka kashe? Rubabbun mutane marasa aƙida malam, kaga mutum kana tsammani yana da aƙida mai kyau, amma ina wai mutane ba na cewa wai sun zama shafi'awa suna ta share gemu. La alqa Allah illa bi lihiyati, ciwon kansa ne kama shi, kwantar da shi aka ce za a yi masa kaza, za a yi masa, sai an aske gemu. Yace wallahi ba zan gamu da Allah ba sai da gemu na. Wannan gemun da ni da shi za a binne ni a kabari, in gamu da Allah da dogon gemu. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Usaimin rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a. Yanzu haka akwai kana yana da website, ɗalibansa suka buɗe mashi, duk fatawoyin malam ka shiga zaka ɗauka. Yana da kana gidan talabishin da kullum shi ake sawa, da fatawas da karatuttukansa da ya na hoto ana ɗauka a TV da talabishin ana ta sawa kamar iya raye. Kaga iya gata kenan. Ba su da kuɗin da za su bashi, ba su da abincin da za su ciyar da shi, amma kaga sun tsare masa iliminsa bayan ya mutu. Da karatun da yake yi sauti kawai zaka ji, littattafan duk da ya karantar ana ta sawa mutane suna ta yi. Ibn Usaimin sunan tashar, Ibn Usaimin.
To haka Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, shi ma an kawo maka tarihin Bin Baz, shi ma haka ana fatawa, ana karɓa waya, an yi azumi da ɗalibai za a sha ruwa a gidan shi da ɗalibai ana buɗe baki. Makaho ne ba gani yake ba, an sa mai dibino yana ɗaukan dibino yana jefa wa ɗalibai suna ci, in an kawo nama yana jefa musu. Ana cin abincin nan an bugo fatawa daga Ingila, ɗalibi zai ɗauka ce to ga shek a haɗa ka da shi, malam yana ba da fatawa. Subhanallah. Malam Albani da azumi an yi azumi, ana shan ruwa, ana darasi, ana halkar karatu ake shan ruwa. Kowane ɗalibi an sa mai dabino da ruwa, ba a daina ba wai dan saboda za a sha ruwa. Ana shan ruwa da kasa din yana nan zaka ji yana zahaba zama wa tallatil uruq wa sabata al ajru insha Allah. Haka su ma ɗaliban yana yi, su ma suna yi, kowa yana yi, kuma aka fara darasi aka ci gaba ne saboda karatun shine a gaban su. Da wannan suka rungume shi, Allah ya girmama, suka taimaki addini, suka yi abin da za su amfanar da al'umma. In ko yanzu gani mutum yake karatun kamar yana zuwa ne dai kawai dan bai da abin da ya kona makamancin wannan. Dole sai kun yi imani da shi, kun ba da lokacin ku da rayuwarku akan shi, ku taimaka wannan al'ummar da take tafiya cikin duhu. Duk abin da ya shafi addini muna baya. Makarantun da ake na zamani wanda ba na addini ba sun fi na addini yawa. Marasa addini su suka fi masu addini yawa. Ku ne ɗaliban ilimi da Allah ya zaɓe ku, ku karanta littafin Allah, ku fahimci hadisin manzo Allah, ku je ku haskaka mutane a ko ina kuke, kuma ko ina zaka iya zama a matsayin kan ɗalibin ilimi. Zaka iya zama a Ingila, zaka iya zama a Chadi, zaka iya zama a America, zaka iya zama a ko ina. Yare ne kurin kai musu karatu a fassara ma daga baya ka fahimta. Tsada ne da kai amma ya lait da aka yi karatun da gaske. Shi yasa suke karantar da mu irin wai hanyoyin da za mu bi mu zama malamai nan gaba. To duk wanda yake so ya zama ya amfanar da ilimin sa ya amfanar da mutane, to sai ba hanyar salaf. Allah ya musu rahama, Allah ya yafe musu, Allah ya ji kansu. Malam Albani ya mutu aka ce da Sunan Abi Dawud a kirjinsa haka, iya kwanci haka, aka je ka tarar da gawansa haka. Abu Dawud da yau kana ganin wata kila baka da shi ma a labirarin ka, ko baka ma buɗe shi. Abu Dawud an karanta, an karanta, ba a daina karanta ba. Ga littafin suna nan jami'ar musulunci ta Madina. Ka je duk da ka je Madina ko umra ko abin ka ce a kai ka inda ɓangaren littafin Albani suke, ka je gani. Sun karantu malam, duk sun yi baki nan din saboda tsabar bala'in karatu na cin kasa yayi baki saboda buɗe takarda. Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya yafe musu. Amma yanzu Albani ana faɗan sa, ka san yawo addini aiki ko? Iya rayuwarka yanzu aikin da Albani yayi ya ishe ka kai ta karanta hakka mutu a iya da awarka. Hakka mutu wallahi, littafan da yi ba kana karantar da su, kana sharhin su, kana sun ishe ka. Amma da ni da kai wani shiri muka yi? Dan Allah ka rubuta littafi ko da na alwala ne wa ɗaliban makarantar garin ku yan islamiyya, kawai littafin alwala. Wani ma yaro ya burge ni shekaran jiya nan ya zo, sani ko ya zo nan ko bai zo ba, dan tofa ne kawai ya je rubuta littafi akan gaibu, kitabul ghaib, haka ya sa mai littafi. Kawai zuwa ya ta ɗebo ayoyin, duk ayar da ya sani akan gaibu ya sa ta, duk hadisin da ya sani akan gaibu ya sa, duk wani ɗan littafi su usulul salata ɗin nan da ya bi iya ɗan wanda ya sani, duk maganganu akan gaibu ya zo ya tara, kurin ya sa wa littafin suna kitabul ghaib. Kuma har ma ya bayar aka je aka buga, ya kawo shi a duba, ya ce akaram kallah duba mun, in bai ba zan je in ƙone su. Yaro ne ƙarami wallahi, ina jin da kirin ya gama secondary school, a Tofa yake. Ya ce ya aka yi wannan? To ai gwanda ka yi shi kaza kaza a sa islamiyya. Ya ce amala ai yan bid'a ne yawanci ma. Ya burge ni, kaga wannan mubadara ce mai kyau, mubadara ce mai kyau. Yanzu cikin abin da Allah ya sanar da kai, dan Allah malam ba za ka iya rubuta littafin alwala a makarantar islamiyya ku ba? Zuwa fa kai za ka buɗe littafi ka duba babul wudu a Bulugul Marami, a Umdatul Ahkam, Sahih Bukhari, a Muslim, waɗannan kurin akan su za ka iya littafi. Hadisan da suka zo na kan alwala ka tara su gaba ɗaya, sai ka dube su. In ka dube su kowanne da yake da buƙatar sharhi sai ka mai sharhi da Hausa, da Hausa, sai ka amfanar. To da haka ake take off, da haka ake take off, da haka ake tasowa, sai ɗalibi ka ga yana amfanar da mutane. Wa min ajalli fawaidihi annahu inda kibari sinni, mafi girman rubuta fa'ida da zaka samu a gurin malami inda kibari sinni, yayin da shekarunka suka girmama, wa ba'fil quwa, rauni ya same ka na ƙarfi, Raunin ƙarfi shine da'ful quwwa, ka fara raunana, ƙarfi yayi kar dan duk nishaɗin ka da fawar ka, iya shekarun ka da suke karuwa, iya ƙasa da kake dai. Idan kana cikin samartaka ka fi fawa, ko karatun ne, kwakwalwar ta fi caji, ko rubutun ne. To wannan abin da kake taƙayidi, lokacin da girma ya same ka, ƙarfin ka ya rauni, ya kunu ladaika maddatun, kenan kana da wani tararren ilimi, tastajirru minha, wanda za ka rinka jawowa, kana tsotsowa, kana jawowa, daga jarra ya jurru ko jan abu. Maddatan, za ka rinka samo ilimi kana fito da shi, taktubu fiha bila ana'in fil basi wat taqassi, ba tare da wahala, shine ana, ba tare da ka wahala bincike ba. In dai kana zuwa gurin malamai kana rubuta abubuwa, to da ka tashi rubutu akan wani abu, to kenan kana da wata madda, kana da wata taska inda zaka rinka zuwa kana ɗebowa karatu, bila ana'in fil basi, ba tare da wahala a bincike, wa taqassi, da kuma kaiwa ƙurewa wajen bin diddigi ba. Ba ka da matsala tunda kana da shi maddar a tare. Kun fahimta? Yawwa. Imam al-Khatib al-Baghdadi, Allah ya masa rahama, ya faɗa a cikin littafin Taqyidul Ilm. Shi ma ya kamata a ce ka sai shi, Taqyidul Ilmi, ƙaramin littafi ne, bai wuce da kaɗan ya wuce wannan littafin usulul tafsir din. Kawai sunan littafin Taqyidul Ilm, yaya ake kayyade ilimi, yaya ɗalibi yake farauto karatu, haka yayi shi. Yana da kyau. Ina jin farkon shiga mu jami'ar musulunci ta Madina, shekarar farko, wani malamin mu, Allah ya masa rahama, Professor Dr. Matar Zaharani, Allah ya masa rahama, shine mushrif supervisor na Dr. Sani, malami masha Allah, yana son yan Najeriya. Ina jin littafin da ya fara mana wasiya muna shigo ya ce ku je ku sai Taqyidul Ilm. Haka muka je muka ta neman sa a library a Madina, ban wasa mishi ba sai wata tsohuwar nuska, ina da ita tana nan, tsohon bugu ma jar takarda ne. Da muka ɗauko shi muka ga rubutun ciki, muka ce to wannan kuɗi a ciki da aka ce mu siya, rubutun ma za ka ga kamar mai, amma akwai karatu a ciki, inda yanzu an ɗan bubbuga shi an gyara shi da wani sauransu. To ya faɗa cikin Taqyidul Ilm na Imam Al-Khatib Al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala, shi yayin da Allah madaukin sarki ya umarni da wannan addinin a rubuta shi, ya ce a rubuta shi ne dan kada ya bata, ya ce a rubuta shi ne dan saboda kada a shigar da shakka a cikin addinin. To shi yasa yake cewa kana al-ilmu alladhi hafizahu as'ab min ad-din, min hifz ad-din, ahara an tubaha kitabatuhu khawfan min dukhul ar-rayb wash-shakk fihi. To sai ya zamanto ilimin da aka haddace shi, shi yafi wahalar riƙewa sama da kiyaye addinin. Ma'ana kiyaye ilimi, kiyaye haddar ilimin shi yafi wahala akan kiyaye addinin. Dan me? Shi ilimin ai daga cikinsa ake fitar da addinin. To in ka tsare ilimi, ka za ka tsare addini insha Allah. To shi yasa aka ce a rinka rubuta ilimi dan saboda kada shakka da wani barna ya iya shiga. Duk abin da ba ku rubuta ta, wani zai iya zuwa ƙara muku wani abu a ciki. Walidha faj'al laka kunnashan aw mudhakkiratan litaqyid al-fawaid wal fara'id wal abhath al-mansurati fi ghairi madanniha. Malam yake cewa to muna baka shawara ka yi ƙoƙari ka sanya wa kanka kunnasha. Abinda ake nufi da wato kunnasha, kamar irin wani abin da zaka, kamar littafi ne da haka, dan littafi ne zaka ajiye na tara fa'idoji, ko muzakkira, wata hand out. Kawai ka ce kunnasha jota, ka samu jota wanda zaka rinka jotin ɗin wani abu. Wai me yasa bature ya ce jota? Saboda jotin is very important. Ai kai jotin wani abu yana da amfani. Ko muzakkira, muzakkira hand out. Me muzakkira? Abinda zaka in ka karanta zaka tuno, kana da rubutawa, dan littafi ne kana rubuta. Taqyid al-fawaid, dan ka rinka kayyadewa kana rubuta fa'idoji, wal fara'id, da abubuwan da suke wato nawadir ne, ɗaiɗaikun abubuwa waɗanda masu amfani, wal abhasil mansura, da bincike da malamai suka yi wanda suke watsi a yaɗe, fi ghairi madaniha, wanda ba ana samun su ba inda ake zaton su ba. Malam ya ce wa in istamalta ghilaf kitabi, da za ka yi amfani da bangon littafi, wannan shine ghilaf, Wannan da kake ganin malamai suna yin littafi, sai ga bangon farko ba rubutu, nan ma ba rubutu, ka gani, nan ma fari, nan ma fari. In ka buɗe littafin ka za ka kamar shafi ɗaya biyu babu. Ka san me amfanin sa? Rubuta fa'idoji. In kuna karatun littafi da wani malami, zai rinka faɗin fa'ida, sai ka rinka buɗe wannan bangon littafin kana yi. Malam ce in ma ba ka da littafin da za ka yi na jota, to bangon littafin ka ya zamanta wajen rubuta fa'ida ne. Ghilaf alkitab li taqyid ma fihi min zalika, ka kayyade abin da ke cikin sa na fa'ida. Fa hasan, wannan abu ne mai kyau. Thumma tanqulu ma yajtami'u laka ba'du fi muzakkira, sannan daga baya abin da ya taru gare ka, ilimin da ka tara, fa'idoji. Yanzu akwai ɗalibin da za ga bangon littafinsa ya cika duk fa'idoji ne, duk fa'idoji ne, duk fa'idoji ne. Ina fatan kuna fahimta. To daga baya sai ka hada wannan fa'idojin, sai ka samu wata takarda ko wani littafi ko exercise, sai ka rubuce wannan. Akwai amfani sosai. A ana cikin sharhin karatu ne, sai malami ya jawo wani baiti, sai ka buɗe bangon littafin sai ka rubuta. A wani hadisi ya faɗa, ya ce wani ya ruwaito shi. In kana so ka dada bincikan hadisin, watakila mai tsawo ne, yana da fa'ida, sai ka rubuta wa ya ruwaito, sai ka koma littafin ka a maktaba sai ka binciko. A yayi bayani ne akan wani littafi mai muhimmanci, watakila zaka iya manta shi, sai kai maza ka rubuta sunan littafin, ran da ka je kasuwa sai ka je ka neme shi. Da haka ake tara littafi mai amfani. Saboda karatu a gurin malami da zama wurin malami, zaka samu ilimin da sai ka shekara 100 baka same shi ba. Dan malamin zai zo ya faɗi abin da watakila iya rayuwanka ma ba za ka je ka kai ga wannan littafin ba. In ma siya ne littafin, babu shi ma a kasuwa, ba za ka same shi ba. Ashe yana da kyau ka kula da wannan. Kuma ko littafi ne aka ce maka babu shi a kasuwa, an nema ba a samu ba, inda yadda za a yi photocopy Allah ya sare, je ka yi maka photocopy. Da ainihin asalin littafi da photocopy duk ɗaya ne, ba su da wani bambanci, tunda abin da ke cikin duk ɗaya ne, madda ce. Allah ya sauƙaƙa mana. Amma sai ɗalibi ya je neman littafi bai samu ba, kuma zai iya yiwa a photocopy littafin, sai ya ce ya haƙura. Kuma shi littafi idan ya zo ya ɓata, shi kenan ya ɓata. Ba lallai ba ne a sake buga shi daga baya, dan akwai miliyoyin littafai da ya kamata a buga ba amma buga ba. Ballantana wanda aka buga shi a wannan shekarar, to ba shi za a buga ba ba shi za a buga wata shekarar ba. Wataƙila an yi yayin sa lokacin kai kana yaro ƙarami ma, amma yanzu an baka labarin sa ga yanda yake da sauransu. Fahimto? Daga baya sai ka mai da shi littafi. ثم تنقل ما يجتمع لك بعد في مذكرة مرتبا له على الموضوعات. Kana jera wannan fa'idoji akan mawdu'i mawdu'i, matsalolin aure, a matsalolin gado, a matsalolin hadisi, a musala ne, a fiqh ne, a kaza ne, a cikin yar muzakkiranka. Muqayyidan ra's al mas'ala, kana rubuta ainihin heading din, shine ra's al mas'ala, heading wato kan matsalar, babban unwani, adireshin, wasmal kitab, kana mai rubuta sunan littafi in malami ya faɗa, wa raqam as-safhati wal mujallad. Idan har ka ci sa'a malamin da ya zo baka fa'ida ya gaya ma page, shine raqam as-safaha, wal mujallad, kuma ya gaya maka volume, mujalladi na nawa ne, to dukkan rubuta. A malam wani ya faɗa, Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin littafin Bada'il Fawaid, shafi na kaza, mujalladi na kaza, kai maza kai wufka rubuta, zai ma amfani, sai ka koma gida sai ka bincika. Sun maktuba alama qayyatahu nuqila. Sannan kuma duk abin da ka rubuta, wannan wata fa'ida ne, duk abin da ka samo shi na fa'ida daga wani malami, to a ƙarshe sai ka rubuta nuqila. Kamar ya nuqila, wannan nakalto shi ne daga gurin wani malami. Kun fahimce ni? Mumtaz. In ka ga dama ba a ƙarshen rubutun za ka iya cewa waɗannan fa'idoji na ne daga malam wane, fa'idoji na daga malam wane, fa'idoji na daga malam wane. Za ka yi wannan dan kar ya zo ya kuɗi maka. Kuma idan ka zo wajen ba da reference sai ka ce malami na wane ya ce kaza lokaci kaza lokaci kaza. Ɗalibai masu yin madidi da karatu idan sun yi suna sa kwanan wata da date, dan in sun tattauna akan wata matsala ta samu fa'ida za su iya tuno a shekara kaza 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 ne aka yi wa sauransu. Dr. Ahmad, Allah masa rahama, ba dai ya rasu ba, lokacin da yake fara karatun Sahih Bukhari a biyu ke akan buzu aka fara karatun nan, ba mu fi mu ƙwaya nawa muke zaune muke ake karatun ba. Ya yi karatu tsohon nan dattijan nan a wannan lokacin, ya zubar da ilimi, ya yi karatu, ya yi karatu sosai. Yana gaya mana lokacin cewa wallahi wata matsalar shekararsa 40 ko 50 da jinta daga gurin wani malamin sa, kullum in ya zo karatun sai Allah ya jeho masa ita, ko in ya koma littafin sa yana budewa, yana budewa, yana budewa. Ya ɗauko min littafin sa na Malam Albani, Silsila Sahiha Da'ifa ɗinsa. Ina da a lokacin ma ni ba a haife ni ba, tsohuwa tun ta asali can.
Yadda suka samo ta, suka karatu a jikin suka yi waye waye ke nuna da fa'idodin da ya ta rubutawa. A Madina har yanzu labirarin da ta Ahmad ya karatu a Madina, gidan Ahmad Ansari, yana nan kusa da Jami'ar Musulunci ta Madina. Ibn al-Maktaba ake ce da shi. Wannan dattijan na biyu ke da yake da hadisin nan, Ibn al-Maktaba, wato labirari ne daga nan tafi Usman bin Affan nan, kuma rami ma take ma tukunna, sai da aka yi wa rami ma a ƙasa. Malamin ya mutu, amma ƴaƴansa suka tsare, ƴaƴan nasa sun karantar da mu. Malam, wato shi malam Dr. Ahmad din wanda ya karantar da shi, ƴaƴansa mu kuma suka koya mana hadisi a Jami'ar Madina. To ƴaƴansa su suka zo suka tsare maktabar, ana buɗe ta kullum, ana zuwa ana shiga daga safiya zuwa azhar, ana barin kuma mata, ina jin daga yamma zuwa ko magariba ne ko bayan magariba ko na makamancin wannan, ko mata da safe ko na makamancin wannan. Labirari ne iya ganin ka. Akwai littafan da labirari ta haramin Madina ba a samu su, amma an ka je wannan malamin labirarin sa za ka samu littafin. Dattijan nan wannan Dr. Ahmad da kake gani, wallahi a labirarin shi ya zama Ibn al-Maktaba ma ake ce da shi. Duk littafin da malami yake nema, in bai san inda yake ba, sai ce Dr. Ahmad ya je nemo shi. Lokacin suna ce masa dan Ghana. Karatu, bibiyar littattafai da waye da waye. Wannan dattijan da kake gani yana ba da tarihi. Kuma har yanzu ɗalibai a Jami'ar Madina suna zuwa labirarin, suna zuwa karatu. Kawai shiga labirarin ma ta ishe kama wazi, sai ka duba kai ƙwaya nawa littafin kake da shi, littattafan ka ƙwaya nawa, kayan sawan ka ƙwaya nawa. Tsakani da Allah, in fa ka yadda wannan harkar zaka zo mu yi tare, mu tafi harkar karatu, ka yadda zaka yi, to me ka bayar wa wannan harkar? Dan Allah, a ɗakin ka, labirarin ka, in an je littafin ka ƙwaya nawa? Wallahi akwai ɗalibin da bai da littafin da ya kai cikin wannan katakon Qur'anin, bai da su. Akwai malamin da wa'azin ƙasa yake na gaba ɗaya na hawa mun bari, bai da littattafan da sun kai wannan, bai da shi, amma wa'azin ƙasa yake na gaba ɗaya, kuma maudu'i sai ya hau za a gaya mai, sai ya hau mun bari za a ce akan kaza za a yi wa'azi, ce an gama kuma za a yi, sai an yi karatu. Fahimtum? Ku sayi littafi, kun samu dama ku sayi littafi, ku sayi littafi, ku sayi kwamfuta, don kayan aiki ne, zamani ne ya kawo shi kuma yana da amfani. To ka ringa rubuta nuqila hatta la yakhtalita bima lam yunqal, dan kada ya rinka cakuduwa da abin da ba nakalto shi kai ba, dan akwai ilimin da yake a cikin littafin yake. Kun fahimta? Wannan wanda daga bakin wani kaji sai ka sa masa nuqila ko naqlun. Wataƙila wannan matsalar kuma tana cikin littafin, kaga dan kar in ka zo riwaya ka hada su wuri guda, dole a bambance. Kama taktubu balaga safhata kaza, kamar yadda in mutum yana karatu ana so in ya zo ƙarshen karatu, littafi ne kana karanta shi yana da shafi 500, ka karance shafi 350, to inda ka tsaya zaka ajiye, zaka shiga wata harkar, a daidai ƙarshe sai ka rubuta balaga safhata kaza, ko ka sa balaga. Idan ka sa balaga sai ka rubuta shafin. Wannan zai taimaka ma nan gaban ka ɗauko littafin zaka ɗora karatu, to ka san inda ka tsaya. Saboda me? Fi ma wasalta ilaihi min qira'atil kitabi, ka rubuta wannan balaga safhata kaza din a cikin abin da ka isa gare shi na karatun littafi, hatta la yafutaka ma lam tablughu qira'atan, hatta dan saboda kada abin da baka karanta ba ya kubuce ma. Dan in baka sa alama kuma baka rubutu akan wannan, baka rubutawa inda ka tsaya, to zai iya yiwa wata ran ka zo ka tsallake shafi biyar shida ka yi tsammanin ka karanta su kuma ba karanta ba, to ba mamaki a ciki kuma akwai fa'ida. Kenan ana son dabbi, ɗalibi duk inda yake karatu sai rinka sa alama. Amma yanzu kaga inda muke wahala, karatu ne ma na sharhi da bayani, sai a zo ana ta fama ina aka tsaya ba a san inda aka tsaya ba. Kullum ɗalibi inda aka dan tsaya ja layi sa balaga kaza, ko muraja ya zo ya san daga nan ya tsaya da gurin malamin shi, to babu alama ma ba a sawa. Wata rana Malam Jafar muna karatu a nan masallacin, yana ta faɗa haka irin ya zo yana tambayan ina aka tsaya, duk ɗalibai ba a tuno ba. Sai wani ɗalibi sai ya ce ai wallahi mun manta mun sa alama ba. Sai ya ce ai ni aure na sa alama ma rauni ne. Sa alama ma rauni ne. Ai in dai da gaske kake kana bibiyar karatu, to kama daman da an yi karatu ka je gida ka karance ka karance, kana buɗe littafin ma ana faɗan ina ne ma ka tuno. Malami yana cewa ai na muka tsaya a darasi kaza, ka tuno duk da kana muraja. Manya kenan rahimahullahu ta'ala. To amma dai ya kama a kan sa saboda ba fetur ya yi tsada ko ba za a iya rikewa ba. Allah kuwa wahalhalu sun yawa.
To yana da kyau. Walil ulama'i mu'allafatun idda fi hadha. Kaga akan wannan matsalar muke magana, malamai sun yi littattafai da yawa, rubutu aka yi da yawa akan wannan harkar. Ka sa alama da rubuta alama a inda ka tsaya. Minha Bada'iul Fawaid. Daga cikin littafan da aka yi akwai littafin Bada'iul Fawaid Ibn al-Qayyim, na Ibn al-Qayyim. Gashi nan na tafi muku da shi dan ku gan shi. Wannan littafin Bada'iul Fawaid gashi, irin wannan mujalladi guda biyar ne, volume guda biyar ne. Littafi ne mai kyau, fa'idoji ne komai a ciki, komai da rubutu mai kyau da takariji da komai da komai. Ka gan shi nan dalla dalla, masha Allah. Ka gani? To yana da kyau ɗalibi ka ƙoƙari ka sayi Bada'iul Fawaid. Bada'iul Fawaid, bari kurin karanta muku dan kwancan din ku ji kaɗan daga cikin matsalolin da suke ciki. Kun fahimci wannan? Yace fa'ida, kawai fa'ida fa'ida ne, ka gan shi duk unwani ya zo fa'ida fa'ida fa'ida. Kurin ilimi ne Ibn Qayyim ya sha iska kurin yake zubarwa. Ba wani unwani guda ɗaya a ce wani littafin akan kaza ne, fawaid ne. Duk wanda yake neman fa'idoji na ilimi a ko ina da menene, to ya nemi wannan littafin na Bada'iul Fawaid ha na Ibn Qayyim rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a. الفرق بين تمليك المنفعة وتمليك الانتفاع. Kaji wani magana ma, me tamlikul manfa'a, me tamlikul intifa? الفرق بين حقوق المالك وحقوق الملك ko mulki. Sannan magana akan sababun wa shurut na al-hukm. Fa'ida qabulu qawli sabi, ana iya karɓan zancen yaro, wal kafir wal mar'a fil hadiyya wal istizan, a harkar kyauta ko kuma neman izini da sauransu. Maganar mahauci, ana karɓar ra'ayin mahauci. Maganar wa gashi nan, fa'ida fil khabari wa anwa'uhu, mai al khabar, mai nau'in sa, bi hasabi ma yastanidu ilai. Fa'ida ta'riful khabar. Fa'ida fi ikhtilaf al ikhtilaf fil insha'at allati siyaq. Fa'ida ta'riful khabar. Fa'ida fi ikhtilaf al ikhtilaf fil insha'at allati siyaguha akbar, harkan nahwu kenan. Fa'ida fi idafati sifati ila al mawsufi. Fa'ida fil ismi wal musamma wa tahqiq al qawli fiha. Fa'ida akan sunan Allah, ismullahi Allah, hal huwa mushtaq, wal radd ala Suhaili wa Ibn al Arabi. Fa'ida fi ismur Rahman, duk ga sunan abubuwa da yawa. Fa'ida fi ikhtisas al-i'rabi bil awakhir, wai maganar malaman nahwu cewa li'irabi ya keɓanta da ƙarshen kalmomi, za a yi bayani shi ba akan wannan. Fa'ida fi tanwin. Fa'ida fi alamati tasghiri. Fa'ida fi aqsam ar-rawabit bayna al-jumlatayn. Fa'ida mene lima kanat al-ayyam mutamathila la tamayyiza bainaha mumayyizatun bil a'dadi. Wasu abu ma ya faɗa ma suka ji me yake so ya ce. Duk fa'idoji ne akan komai da komai kurin yake rubutawa, rahimahullahu ta'ala. Mujalladi 5 gashi nan, komai da komai. Har su suna irin haza ɗin nan, ayi ma karatu akan haza, daga ina aka samo haza, me asalin haza. Fa'ida akan faɗin Allah, summa lananzi anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya. Yanzu kun ji akwai nahawu, akwai tafsiri, akwai waye, gashi nan duk gashi nan. Fa'ida akan kila wa kilta, me bambancin kila da kilta? Yanzu dan Allah aka rutsa ka, me bambanci tsakan kila ko karatu kila kilta duk ɗaya ne kawai, haka mutum zai faɗa. To me bambancin? Ikhtilaful kufiyyin wal basriyin fiha, sabanin malaman nahwu na Kufa da Basra akan wannan kila da kilta. Fa'ida, shin ana ƙarfafa zance da kalmar ajma? Fa'ida akan lakin, fa'ida akan am, fa'ida akan au, kasir ashiya gashi nan. Wannan wani ɓangare ne, wannan mujalladin ya shafi harkar ma da ya shafi wannan ne, akwai kuma harkar aure, akwai harkar kasuwanci, akwai harkar waye waye da sauransu. Gashi nan dai Bada'i'ul Fawaid nawayi rahmatullahi alaihi rahmatullahi wa Khabaya Zawaya. Akwai kuma wani littafin mai suna Khabaya Zawaya na Imamu Zarkashi. Wa minha Kitabul Ighfal da Bakayal Khabaya wa ghairiha duka. Wa alaihi, malai ce akan wannan magana, fa qayyid al ilm bil kitab, Ka rinka kayyade karatunka ta hanyar rubuta shi, la siyama bada'iul fawaid, musamman fa'idoji da kake samu. Wato in an ce bada'i, wani abu wanda yake wato wani mai bankaye sabo, fa'ida sabuwa da ka samu, to ka kayyade ta. To shine Ibn Qayyim din yayi wannan littafin suna haka, fi ghairi madaniha, fa'idodin da kake samu ba inda ake zaton su ba, wa khabaya zawaya fi ghairi masaqiha, da abubuwan da suke koye a lungu da aka kawo su ka same su ba inda ya kamata a kawo su ba, wa duraran mansura taraha, da abubuwa na lu'lu'i masu tsada, shine addurar, abu mai tsada wanda suke watse suke yaɗe wanda ka gansu, wa tasma'uha, kuma wanda ka ji daga malami, taksha fawata, kana jin tsoron kubucewarsu, ko haka za kamar dai haka. Fa innal hifza yad'ufu, malam ya ce ku yi rubutu saboda hadda fa tana yin rauni. In kana gadara da haddacewa ne, an faɗa ka haddace, wallahi wata rana in baka ci abinci ba ma ka zo karatun, ko kuma ya bata ma rai, ba za ka iya riƙe komai ba, ko kuma shekaru, nauyi. Wannan matar da kake gani kana auro ta, in ta fara tayar maka da hankali, wallahi sai hadda ka tayi rauni. Duk wanda Allah ya jarabe shi da mata mai fitina, to sai ta rauna maka hadda. Dan kaka je ka auro shi dani yake. Kun fahimci wannan? Fa innal hifza yad'ufu wan nisyanu ya'ridu, mantuwa ko tana iya zuwa koyaushe ko. Qala ash-Sha'bi, Imam Sha'bi ya ce idza sami'ta shay'an faktubhu, duk abin da ka ji ka rubuta, walau fil ha'it, ko a bango ne. Wucewa ka zo ne ka ji wani yana malami yana bayani, baka da takardar da zaka rubuta, samu katangar jikin wani ka rubuta, daga baya ka zo ka kwafe ka goge. Allah ya masa rahama. Wannan riwayar an wannan magana an zuwa ta ma daga Imam Dhahhak, kamar yadda a cikin Jami'u al-Ilmu Bayan al-Ilmi wa Fadlihi. Rawahu Khaisama. Wa idha ijtama'a ladayka ma sha Allahu an yajtami', idan ilimi ya haɗu da gare ka da fa'idoji wanda Allah ya so su haɗu din, farattibhu fi tazkira, ka tsara su a cikin tazkira. Tazkira irin jota ɗin nan wanda za ta tuno da kai in ka manta wani abu, au kunnash ko kunnash, dai kusan abu ɗaya ne. Alal mawdu'at, a bisa mawdu'i mawdu'i. Fa innahu yus'ifuka, zai taimaka maka, shine is'af, taimakawa, fi adyaqil awqati, wannan dan jota din zai taimaka ma a cikin lokacin da yake mafi kunci. Wallahi ko lecture ce aka gayyace ka wata rana baka samu damar muzakara ba, kana da yan jota ka kurin kafin ka karasa ka dudduba ta ka samu fa'idoji, sai ka hada lecture akai. Menene dai lecture dai da ake ta dan wa'azi da gargaɗi, menene ba zai gagara ba. Zai taimaka ma fi adyaqil awqat, a lokaci mai kunci, allati kad ya'jizu anil idraki, lokacin da ba za ka iya, za ka gajiya akan idraki, ba za ka iya riskan karatun ba, iya kibarul asbat, ba za ka iya samo ko idrakin abubuwa masu girma ba, abubuwan da ka tabbatar da su masu girma ba, ko abubuwa tabbatattu na ilimi masu girma ba. Ina fata ana fahimta. Yau wato ku rinka rubutu. Wani malami yana cewa al-ilmu saydun wal kitabatu qayduhu, al-ilmu saydun wal kitabatu qayduhu, qayyid suyudaka bil hibal al wathiqa, فمن الحماقة أن تصيد غزالة وتتركها بين الخلائق طالقة. Ka kayyade الصيد علم والكتابة قيده. العلم صيد, ilimi da kake gani abun farauta ne. To yaya ake kama abun farauta? A daure shi. In ka kamo shi ka daure kafin ka cinye. Qayyid suyudaka bil hibal al wathiqa, qayyid suyudaka bil hibal al wathiqa, ka daure ababan farautarka da igiyoyi, jam'i ne na alhablu, alwathiqa masu ƙarfi. Al-ilmu saydun wal kitabatu qayduhu, qayyid suyudaka bil hibal alwathiqa, famin alhamaqati an tasida ghazalatan, yana cikin wauta ka farauci barewa, wa tatrukuha bayna alkhalaiq taliqa, amma ka batta a cikin mutane a sake baka daure ta. Wannan jin wauta ne. Ka je ka samo barewa a daji, ko ba ka ba ne, ka taho da ita kuma ka kawo ta cikin mutane ka sake ta, wannan ba wauta ba ne? To kuskure ne, wauta ne ka je ka jiyo ilimi gurin malami baka rubuta ba. Ina fata ana fahimta. To duk wannan fa'ida ne da yake mana magana akan abin da ya shafi rubuta ilimi. Allah ya ba mu dacewa. Fahimtum ya shabab? Tayyib.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.